To, assalamu alaikum masu kallon mu, barkamu da dawowa hutun rabin lokaci a cikin shirinmu na Rayuwata, wanda muke tare da Profesa Aliyu Dawud. Profesa, muna maka barka da dawowa hutun rabin lokaci.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To, Profesa, ka ɗauko mana bayani kana burin ka zama malamin Islamic Studies, a mai da kai gida. Sai kuma inda ka je jami'a kuma sai gashi Allah cikin ikonsa an riƙe ka. To malam, me ya faru tun daga bautar ƙasa har zuwa kuma fara aiki a nan jami'a?
To, tun daga bautar ƙasa dai muka ga alamar cewa ni da Malam Abubakar Musa cewa jami'an nan ba so take ta sike mu ba. Tunda gidan da ta bamu ma ya fi ƙarfin na NYSC. Ba gidan NYSC aka bamu ba. Gida ne na malaman makaranta. Mu biyu.
Aka ba ku shi.
Sama da ƙasa. Eh, mu biyu ne. Saman gida guda ne, ƙasan gida guda ne. Da ganin gidan ka kasancewa ba NYSC aka bawa ba.
Ka san da biyu.
Eh, da biyu aka yi. Da biyu aka yi wala da biyu. Saboda haka tun daga zaman mu NYSC har muka gama training, kafin mu gama training, mu gama NYSC ma mu je mu passing out parade. An gama rubuta takardar ba mu aiki. Offer of appointment. Ba mu yi apply ba, ba mu komai ne Abubakar Musa. Na kalli rayuwa na ce, cap, Allah mai yadda ya ga dama. Kuma dama na tsammanin haka za ta kare. Tunda aka faro daga NYSC na san cewa da wuya a bar Aliyu Dauda ya tsallake daga jami'ar Bayero ya koma Bauchi State, balle ya roƙi alfarmar a kai shi Toro, inda ya yanke hukuncin cewa Islamic Studies zai karatu digiri, ya kuma zo makarantar nan ya yanto darajar malamin Islamic Studies, ya ƙara wa musulunci kima. A idan waɗannan shaidanu suke ganin komai na musulunci kawai shirme ne, komai na musulunci kawai rashin turanci ne, komai na musulunci kawai araha ne, kawai taka haye ne. Nuna musu ba a isa ba. Eh, Allah Allah nake wallahi samu wannan daman je nuna ba a isa ba. Eh, wannan cin kashi da kai wa wannan dattijo na ga mai
Ga mai share mai hawaye.
Ga mai share masa hawaye. Ga mai share musulunci hawaye. Share wannan dattijo hawaye, yi wa musulunci gata. Sai zama na in tansurullah yansurkum wa yusabbit aqdamakum. Eh, ba taimakon musuluncin direct ne muke ba, abin da yake buƙata kawai niyya ce. Allah niyya kawai ya gani. Ba a yi taimakon ba, ba a yi wani yaki na taimakon ba, niyya aka yi, Allah kuma kalli niyyar. Sai zama har ya biya ladan niyyar.
Allahu
In tansurullah yansurkum wa yusabbit aqdamakum. In ku taimaki Allah, Allah zai taimake ku. Addinin kun ku taimaki addinin Allah, ai shi kenan. Kun yi Allah gata. Kun yi addinin ku gata. Kun yi Allah taimako. To Allah kuma zai taimaka muku kuma.
Gaskiya.
Allah kawai niyyar ya kalla ta dan sakandare aji uku, cewa zai je karatun islamiyyat, zai kuma dawo wannan makaranta ya yanto wannan addini, ya kawo kima ga wannan malami dattijo da ake wulakantawa, ake zagin sa da turanci, bai san ana zagin sa ba. Na taba ji da kunne na. Aliyu, do you want to become like this old man? Say, yes, I want this. This is exactly what I want. Wallahi an taba tambaya ta, nace this is exactly what I want. I want to become like this old man. Wallahi na aji uku kawai. Wai, do you want to become, da yake komai na sai in yawanci aji mu ne ke ɗauka da kama har safurin. Sun ga ina ba shi girma. Sai, Aliyu, do you want to become like this old man? Yes, I want to. This is exactly what I want in my life. Wallahi sai suka yi ta mamaki. Wai wannan wulakantaccen dattijan, wai shi Aliyu yake so ya zama irinsa. Na ce za mu gani ai. Allah Allah nake, to Allah bai kaddara ba. Tun daga NYSC sai aka nuna mana gata, aka nuna mana cewa mu kuma ma'aikata ne na BUK. Ban ma cike form na application ba, aka ba mu offer of appointment cewa mu an ɗauke mu graduate assistant na Bayero University. Kafin mu je NYSC passing out parade. Mu je NYSC passing out parade ba, ba sallami daga NYSC ba. Har yanzu letter ta a sato ta sanar cewa I will insha Allah come and take my appointment immediately we finish passing out parade. Haka rubuta. Immediately we finish passing out parade.
Ana gama shi
from the NYSC. Yes, ba mu finish passing out parade ba. Har appointment letter ta zo ta shiga hannun haka nuna I will take up my appointment immediately we finish passing out parade da NYSC. Ba mu passing out parade. Saboda haka ni in gama NYSC in fito in shiga kasuwar neman aiki ban taɓa yi ba ko da na kwana ɗaya. Kafin mu gama NYSC ma letter of appointment ta zo hannuna na cewa ni malamin jami'ar Bayero ne.
Allahu akbar.
Da ni da Professor Abubakar Mustapha, alhamdulillah. Shi ya ji daɗin abubuwa, ni ma na ji daɗin abubuwa, muka zauna gida guda shekara 2. Ba mun zama full fledged malamin jami'a, an mana promotion from graduate assistant zuwa assistant lecturers. Shikenan shi aka ba shi gida, ni kuma aka bar ni ni ɗaya a wannan na mutum biyu.
A wannan gidan da kuke
Eh, Saboda haka nan ne ta zama na har Allah kawo tafiya ta Misira, karatun digiri na biyu. Sannan Allah kawo dan wannan gap na an kammala shekara 2, an zama cikakkun malaman jami'a. Yanzu kuma an tafi karo ilimi a samu digiri na biyu don a ji daɗin samun makama sosai yadda za a bauta wa Allah a kuma inganta harkar koyarwa ga ɗalibai, tunda an zo da kishin abun. Da kishin abun aka zo makaranta, da kishin abun aka samu aiki, kuma da kishin abun aka tafi Misar karatu. Saboda haka Allah Allah nake yi na dawo gida in ci gaba da tallafa wa ɗalibai na su ji daɗin cewa duk wanda ya shigo ajin Islamic Studies ya shigo ajin rahama. Allah Allah nake dama. Da yadda na taho daga Toro, da yadda na zo samu tarbiyya a Abdullahi Bayero College, da yadda na tafi Alkahira na zai samu magister ɗina, digiri na biyu, nake Allah Allah na dawo Kano, dawo jami'a Bayero, nuna ɗalibai na cewa alhamdulillahi, ga sabon malamin ku na Islamic Studies ya dawo bayan ya je ya samu digiri na biyu. Yanzu duk Islamic Studies wanda ya shigo ajin Islamic Studies ya shigo ajin nasara. Kawai duk ɗalibai naka nake fara tun daga wannan na kirkiri wannan cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne ya faɗa: "Kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba. Qila wa man ya'ba ya Rasulullah? Qala man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba." Cewa duk al'ummata dukkan sun ji manzo Allah za su shiga aljanna sai wanda yake. Kace ya Rasulullah, wanda yake shiga aljanna? Yace man ata'ani dakhala aljanna, duk wanda ya bi ni ya bi sunnata ya shiga aljanna ma an gama. Wa man asani faqad aba, wanda kuma ya saba min yake bin sunnata, clear ne shi ya nuna cewa baya son aljanna, ya kita faufau, ya ce baya son ta aljanna, baya so tunda yake sunnata. Saboda haka ni ma sai ne aro daga wannan hadisi na ce duk wanda ya shigo aji na cewa yana son Islamic Studies, an gama, Allah da ya ci wannan subject din an gama, kawai ya yi ƙoƙari neman flying colors, amma da passing an gama ya ci. Ya nemi flying colors kawai, ya nemi irin kaloli na ado da yake so ya makalawa pass mark din nasa, amma da ci kan ya ci an gama, sai dai bai mai da hankali ba. Ya kamar da manzala sallallahu alaihi wasallam duk wanda yake mabina, wanda ke cikin al'ummata dan aljanna ne, an gama. Sai dai in yaki, ni ma duk wanda shigo ajina an gama, ya ci jarrabawa, ya ci wannan subject din an gama, sai in yaki ci. Zai ki ci idan yi wasa, wallahi zai ki ci. Kuma ɗalibai da yawa sukan faɗi har da wannan kalamu da nake cewa wallahi duk wanda ya rijista subject ɗina ya ci jarrabawa an gama, yi ƙoƙari kawai samu irin kalar da yake so, irin grade da yake so ya ci, amma dai P an gama P. Kuma amma wallahi sai wasu sun samu F. Sai wasu sun samu F9.
Gaskiya ne.
Kuma an ta samun F9. Idan bayan da aka iya, dole sai an samu wani wanda zai nuna cewa shi tsagera ne, ko shi tsawar mara rabo ne, ko kuma Allah jarrabe shi.
Gaskiya ne.
Ibtila'i wani jarraba daga Ubangiji.
Gaskiya.
Wasu kan faɗi, clear da jarraba ce daga Allah. Shi ne kaga wannan ba illa man aba bane. Wannan ya zama wani abu ne, wani ɓangare ne daga ibtila'i. To haka ne ke ta faɗa ɗalibai cewa kar su damu. Jarrabawa ta an ci an gama. Illa wanda Allah jarrabe shi da ibtila'i ko kuma ya zama careless. Amma in mutum ba careless ba, Allah kuma bai jarrabe da jarraba ba, to wallahi jarrabawa ta ni an ci ma an gama. To haka ne ta tarbiyyar ɗalibai na har barin aiki na 2019. Ɗalibai na tun daga level 200 har zuwa masters class, kowa san aji na, kowa shiga abin da ke fara kwantar da hankalinku. Aji na ba a shiga ana ɗar ɗar ɗar. In ka shiga kana da garanti cewa ka ci an gama insha Allah. Sai dai in ka zama extraordinarily careless ko kuma ka zama afflicted by a divine disaster, haka nake faɗa.
Wannan bayan da ka iya da shi.
In ka zama divine disaster, ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Gaskiya ne.
Ba da ka iya. Disaster ta daga Ubangiji, ba da ka iya, sai ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba otherwise, sai in ba haka ba kuma to akwai carelessness. In mutum ya zama careless ne, kuma ba na barin carelessness. Ba na sauƙi wajen carelessness. Kamar mutanen ku ne nan da kullum, wato dokta yana da haƙuri, yana da ƙoƙari. Dr. Habib. Ba na son carelessness. Na faɗa abu cewa ga ka'ida ga doka, mutum ya yi abin da yake contrary, yanzu zan nuna cewa bai isa ba, yanzu zan nuna kuskurensa.
Gaskiya ne.
Ka ce idan mutum zai ɗauki zai magana da mu, ya kashe da talabijin ko ya nesa da talabijin, kuma ya ƙi, kuma ya ci gaba da magana, kuma ka ci gaba da sauraron sa, ka ci gaba da sauraron sa, saboda me? Kashe layinsa kawai. Rabar shi wannan ya hasara wannan kiran da yake so yi. Ko kuma ya bi ka'ida, ya kashe rediyo ko ya talabijin ko ya nesa da talabijin. In ba haka ba, ba sauraro.
Ni ba na saurara wa carelessness. Mutum careless ne, zan nuna cewa in kai careless ne, to I will treat you carelessly. In kai mai ƙoƙari ne, za ka ci nasara a wurina. In kuma Allah jarrabe ka da ibtila'i, shikenan, bayar da kai ya sai ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Professor ce mana wallahi duk wanda ya shiga ajinsa ya ma jarraba an gama. Amma ga ni Allah ya jarrabe ni. Na tabbata wallahi jarraba ce daga Allah, ba carelessness ɗina ba ne.
Gaskiya ne.
Ya ce either carelessness ko kuma divine disaster. To na tabbata ba carelessness ɗina ba ne, wallahi wannan ibtila'i ne daga Allah. Shi kansa ya yi kansa hukunci. Amma kuma ya faɗi. To ni irin wannan shine sa wato tun daga wannan lokacin har zuwa lokacin da ne da ta cikin shekara ta 70 a rayuwa a duniya, sai zama na ɗalibai na kawai sun sani cewa duk wanda ya shiga aji na dama yana da garanti, kuma garantin ba na careless garanti ba, ba na wawan teacher ba, ba wani wawan malami ne bai ba da wannan garantin ba. Malami ne wanda yake da sha'awar subject ɗinsa, yake da sha'awar ɗalibai su ci gaba, yake da sha'awar ɗalibai su ci nasara su ma kamar da shi ma ci nasara rayuwa. Ba kuma ba su yake kawai tulis ba a ci bulis ba. Dole ne wanda zai ci sai ya san ya ci, shi kansa ya san ya ci. In kuma ya faɗi, wallahi ya san ya faɗi.
Gaskiya ne.
Duk subject ɗina da ɗalibai na kowa ya faɗi, wallahi ya san cewa ya faɗi. Shi kansa ba zai zargi kowa ba, san cewa ya faɗi, ko dai ibtila'i daga Allah ko kuma carelessness ɗinsa ne ta jawo masa da mala ya faɗi.
Gaskiya ne. To Allah ya saka da alkhairi.
Yes, alhamdulillah.
To Professor, kasancewa yanzu ana nuna mana lokaci yayi, za mu tsaya nan, in yaso shiri na gaba sai mu ji sauran ƙarin bayani.
yayi ƙwarai. Bi'iznillahi. Insha
Masu kallon mu duka duka nan muka zo ƙarshen wannan shiri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.